Farauta na ɗaya daga cikin manyan sana'o'i na gargajiya mai cike da ɗimbin tarihi, musamman a ƙasar Hausa kamar a nan Najeriya. Tarihin farauta a ƙasar Hausa ya shafi rayuwar Hausawa tun kafin zuwan addinin Musulunci da kuma Turawa, domin kuwa ba kawai hanyar samun abinci ba ce, face wata muhimmiyar al'ada ce da ke nuna jarumta, ƙwarewa da kuma tsari na zamantakewa. A da can, Hausawa sun dogara sosai da farauta domin samun nama da sauran amfanin daji. Sukan shiga dazuka da safe ko dare domin kamo dabbobi kamar barewa, zomo, giwa, zaki da dai sauransu. Sana'ar farauta har ila yau tana buƙatar ƙwarewa sosai, domin mafarauta suna amfani da makamai na gargajiya kamar baka, mashi, adda da tarko, kai har da karnuka domin kamo namun daji. Ko yaya wannan sana'a take ciki a yanzu? Tambayar da muka yi wa wasu mafarauta kenan daga Kurmin Mashi da Abakwa da Mahuta da sauran unguwanni a jihar Kaduna lokacin da suka yi farin ɗango za su shiga dauji domin farauto namun daji, kamar yadda shugaban tafiyar, Mai Anguwa Audu Bakaki Abada, ɗan asalin garin Abakwa, ya yi mana ƙarin haske.
A shekarun baya da nake maka magana, sama da shekara 40 baya, ɗan wurin da muke zuwa 'yar farauta ba za mu wuce kamar daga nan zuwa kamar Kurmin Mashi ba. Amma a nan za mu wuni yin farautas har sai rana ta faɗi, sai mun gaji da guje-guje da kamawa, muna kama nama fiye da yadda muke tunani, mu koma gidajenmu lafiya lau. Amma a yanzu yanayi yanzu da ya zo, zamani ya canza, yanzu za mu iya tashi daga nan mu biya kuɗin mota 5,000, 10,000, 20,000, har 30,000 muna biya mu tafi farauta wani wuri saboda kan zomo. Za mu biya nan kuɗin mu kama mu tafi. Kuma mu ba wai naman ne ke kai mu ba, sabo ne da yan uwa da abokan arzuka shi ke kaiwa, muke sanyawa muke tafiya tare da su.
So tari ana yi wa mafarauta kallon jarumai, domin kuwa hanya ce ta horar da matasa su zama masu juriya. Bugu da ƙari, mafarauta kan yi amfani da tsafi da magungunan gargajiya domin baiwa kansu kariya daga haɗari kamar cizon maciji ko farmakin dabbobin daji. Bello Musa, wanda aka fi sani da Kwanti, ya ce tun suna riƙe angarar manyansu suna ƙanana har zuwa yanzu da suka kai munzalin da sai dai a riƙe musu angarar tasu, domin farauta ta musu riga ta kuma musu wando.
Naman daji dai kam ni ina tunanin irin su kura, damusa su ne kawai ban kama ba, amma tun daga gada, barewa, zomaye, ko wannan su tsara mun maida su kaman kajin gida ne. Saboda akwai lokacin da za mu zo ma mu tara a gida, iyaye su ce ma ya ishe su, ko ba gaskiya ba, sai dai mu ɗauka mu ba wasu.
Yanzu da aka nosa za a tafi daji, wanne ake sa ran kamawa?
Eh to, yanzu mu dai mun fito, duk abin da Allah ya ba mu muna addu'a, ko menene Allah ya ba mu sa'a mu kamo shi.
Hamza Muhammad, ɗaya daga cikin waɗannan mafarauta, ya ce shi ya gaji farautar ne a gurin mahaifin shi, kuma gashi har yau suna cikin sana'ar saboda albarkar da take cikinta.
Yanzu dai Allah ya samu baro gida lafiya lau, za mu yi nan dajin Burkun nan, mu da 'yan Abakwa da Kurmin Mashi da 'yan Hayin Dan Mani da 'yan Mahuta. Za mu daidai daga nan dai zuwa abin da ya kamata dai, daga nan zuwa gefen Burku dai za mu ɗan shafa mu dawo gida, saboda inda muka so mu je ruwa yawa, shi sa muka ce bari mu taɓa gefen gida tukunna. Na gaji farauta ne, na taso kuma gidanmu na da ana yin ta, kuma ni ma gashi har yanzu ina yin ta, insha Allah.
Tun bayan da aka fara fuskantar ƙalubale daban-daban a ƙasar nan, musamman matsalar tsaro da yadda mutanen daji suka addabi al'umma, mafarautan sun ce suna fuskantar matsaloli irin wannan, amma ba ta hana su yawon farautar su a dazuka daban-daban.
Muna haɗuwa da su, don akwai wanda ma za mu zo mu zauna tare da su, har abinci muna ci tare da su. Tunda ni karin kaina nan na zauna na ci abinci tare da su, kuma na fita na tsallake, Allah ya tsallaka da ni, na tsallake lafiya lau, ban taɓa samun matsala ba. Amma akwai wanda muka je tare da yaranmu, an samu matsala tare da yaranmu. Allah dai ya kaddata dai ba wanda yake da kwanan shi bai kare ba, amma dai kan an yi harbe harben da bai ya kamata a yi, su sun ba da nasu, yaranmu ma sun ba da namu, kuma mun fito lafiya lau, Allah ya kare mu da karewarsa.
Da zuwa addinin Musulunci da kuma dokokin zamani, farauta ta fara sauyawa, inda aka fara rage kashe wasu dabbobi musamman masu ƙarancin yawa, kuma gwamnati ta kafa dokoki domin kare namun daji. A wannan zamani, farauta a ƙasar Hausa ba ta da irin muhimmancin da take da shi a da, amma har yanzu tana nan a matsayin al'ada da kuma sana'a a wasu yankuna daban-daban na ƙasar Hausa.